الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci duk ranar Talata don karanta littafi na Rijal wa Nisa Haular Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ambata sati da ya gabata cewa wannan sati ma za mu yi aiki da shi don gabatar da muhadara ne. Allah ya sa abin da muke niyan gabatarwa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna cikin shekara ta 1430 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Yau muna nawa ga wata? Yau muna 3 ga watan Jimadal Ula, 1430 after hijira. A maudu'in magana a yau shine rassan imani 73. Wannan wani hadisi ne da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da sahabbai, riwaya na Imamul Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Ibnu Majah, Allah ya musu rahama gaba ɗaya. A inda yake gaya musu riwaya na Abu Salih daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Tsawon isnadin gaba ɗaya daga Abu Amir, shi kuma ya ɗauko daga Suleiman bin Bilal, shi kuma ya ɗauko daga Abdullahi bin Dinar, shi kuma ya ɗauko daga Abu Salih, Abu Salih kuma daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce al'imanu did'un wa saba'una shu'uba, wa fi riwayatin al'imanu did'un wa sittuna shu'uba, a alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha an tariq wal haya'u shu'batun min al iman. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce imani mataki 73 ne, a wata riwaya mataki 63 ne, ko wani adadi mai kama da haka.
Mafiya yawan malamai sun rinjayar da riwayar da ke cewa al'imani bid'un wa saba'una shu'uba, wato imani mataki ɗaiɗai reshe ɗaiɗai reshe 73 ne. Mafi ƙololuwar imani shine ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wannan shine ƙololuwan imani, shine mafi girman reshen imani. Mafi ƙanƙantan imani shine imatatul adha an tariq, kaga abin da zai cutar da al'umma akan hanya, kusa ne, allura ne, kaya ne, kwalba ne, ka ɗauki akan hanya, wannan ma reshen imani ne. Baya ga wannan, fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata gare shi ya ce wal haya'u shu'batun min al iman, kunya ma reshe ne daga cikin rassan imani. Wannan hadisi malamai da dama sun bashi muhimmanci matuƙa da gaske ta ƙoƙarin bibiyan wannan hadisi don su yi ƙoƙarin bayyana mana waɗanne ne rassan imani guda 63 nan ko guda 73 nan. Me dalili? Saboda ana buƙatan duk wani ɗan adam ya san waɗannan rassa 73, ya yi ƙoƙarin bibiyan su ɗaya bayan ɗaya, ya tabbatar ya cika wannan rassa 73 a rayuwarsa. Me dalili? Idan ka duba rassan gaba ɗaya, kusan kashi 70 ko wani adadi mai kama da haka ya shafi duk wani musulmi baligi, kuma ya shafi duk wata musulma baliga. Waɗanda wasu jama'a ke keɓantuwa da shi za ka ga ba su wuce guda uku zuwa guda biyar ba, amma duk sauran sun shafe ni, sun shafe ka, sun shafe su. Kuma rassan imani ne da wajibi duk wani mai imani ya yi ƙoƙari ya ga ya cika su. Babban abin da ke da muhimmanci mu sani, waɗannan rassa su ne al'amal as-saliha, wato ayyuka nagari wanda Allah yake yabo a Ƙur'ani cewa masu imani ke ƙoƙarin mallakan waɗannan ayyuka na ƙwarai ɗin. Ni da ku Allah ya mana baiwa da haka. Ƙur'ani idan muka duba, Allah ya ta ba mu labarin wanda suka yi imani da aiki na ƙwarai, me ya tanada musu. A wurare da dama Allah ba da labarin in kai imani kai aiki na ƙwarai, ya ma tanadin rayuwa mai daɗi. In kai imani kai aiki na ƙwarai, ya yi alkawarin masu wannan siffa su zai ba wa jagoranci a duniya. Idan mun yi imani mun yi aiki na ƙwarai, Allah ya alkawarin zai sanya maganar mu ta yi tasiri a cikin al'umma. Idan mun yi imani mun yi aiki na ƙwarai, alkawarin Allah ne zai mana albishir da aljannan firdausu tun a duniya, in mun je lahira mu same ta. Waɗannan duk ababen da Allah yake kira na imani da ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai su ne waɗannan rassa 73 da ake bukatan duk wani mai imani ya ƙoƙarin cikawa. Idan muka duba na farko tukunna, Allah ce mana innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Kaga imani ga ayyuka na ƙwarai su ne rassan imani 73. Baya ga wannan, rayuwa mai daɗi Allah ya ce ya yi alkawarin ga masu imani da suka yi ayyuka na ƙwarai, suka yi ƙoƙarin cika wannan rassan imani 73, a duniya zai rayar da su rayuwa mai daɗi. Rayuwa mai daɗi ba wai shine Allah ya baka arziki kaɗai ba, ba wai kawai Allah ya bani mulki ba, ba wai kawai Allah ya baka certificate ba, a'a, rayuwa mai daɗi shine Allah ya baka ikon rayuwa ƙarƙashin inuwar musulunci. Baya ga wannan, duk abin da Allah ya turo a rayuwarka ya baka mafita a kansa ta musulunci. Idan ka samu rayuwa ta musulunci, to da ikon Allah ka samu rayuwa mai daɗi. Shi yasa Allah ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Lalle da duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, yana namiji ko mace, yana alhali mumini namiji ko mumina mace, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa wacce take mai daɗi. Baya ga wannan, idan muka ƙara dubawa duniya gaba ɗaya, Allah ya ce zai ba da mulki wa wanda suka yi imani da rayuwa ta ƙwarai. Idan musulmai suka yi imani da Allah, suka aikata ayyuka na ƙwarai ɗin nan, suka kiyaye rassan imani 73, alkawarin Allah ne Allah zai ba da jagorancin duniya a hannunsu. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalika fa'ula'ika humul fasiquna. Aljanna gaba dai Allah ya ce wanda suka yi imani suka yi ayyuka na kware, ma'ana waɗannan rassan imani 73, zai ba su aljanna, ba ma aljanna ba, ta firdausi. Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Don haka ga rayuwar duniya hayatun tayyiba na masu imani ne da kuma kiyaye waɗannan rassan imani din.
Sanya maganar ka ta yi tasiri na masu imani ne da kuma kiyaye wannan rassan imani din. Jagorantar duniya, musulunci ya jagoranci duniya ko Ƙur'ani ya jagoranci duniya, masu cika wannan sharuɗa ko su samu mulkin su ne jama'ar da suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai. Waɗanda Allah yake ba wa aljannan firdausu gobe kiyama su ne masu imani da kuma ayyuka na ƙwarai. Ayyuka na ƙwarai, malamai suka ce su ne wannan rassan imani 73. Baya ga wannan, a ƙur'anance idan ka duba za ka ga a wasu wurare Allah ya ta kiran waɗannan rassan imani din. Gabanin mu irga su ɗaya bayan ɗaya bisa ga bayanan da malamai suka yi, babu laifi mu kira wasu ayoyi a ƙur'ani don su zo mana kamar shimfiɗi na inda Allah ya kira siffofin bayinsa na ƙwarai wanda suka yi imani, suka yi ƙoƙarin kuma kiyaye wasu daga cikin ɓangarorin rassan imanin, wanda idan ka yi shawagi a ƙur'ani ka kai ziyara wasu wurare, za ka ga a dunkule Allah ya kira maka waɗannan rassan imani da ake buƙatan duk wani musulmi ya yi ƙoƙarin cikawa. A babin misali, duba farkon Suratul Baqara. Allah ya ce: Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Idan muka duba cikin Suratul Ra'adi, Allah ya ƙara ba mu labari: afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama innama yatadhakkar ulul albab alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Duba farkon Suratul Mu'minun: qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un والذين هم عن اللغو مؤردون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم الآدون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Duba ƙarshen Suratul Furqan: wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يأبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Idan muka duba wannan ababin misali, wurare da dama Allah ya ta kiran imani sai kira wasu ayyuka na ƙwarai. Malamai suka ce to waɗannan irin siffofi da Allah ya ta kira a Ƙur'ani, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a matsayin wanda aka bashi nauyin tafsirin Qur'ani da Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, sai ya ce al-imanu bid'un wa sab'una shu'uba. Imani gaba ɗayansa reshe 70 da yan kai ne. Kalmar shu'uba yana iya ɗaukan daga 3 zuwa 9. Falabitha fi sijni didi asinin. To da haka a taƙaice malamai suka ce mafi sauƙi mu ce imani reshe 73 ne. Reshe 73 abin da ake buƙata da ni musulmi, da kai musulmi, da ke musulma.